Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar saka dokar kulle a jihohin da aka fi samun masu kamuwa da cutar corona a ƙasar. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da ranakun buɗe makarantu tare da saka ƙa'idojin da za a bi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi wanda ya caka wa tsohuwar matarsa wuƙa a harabar wata kotu. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun kai wani hari garin Dikwa a jihar Borno. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Asabar 17 ga watan Jumada Akir shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidaita 30 ga watan Janairu shekara ta 2021 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya na duba yiwuwar saka dokar kulle a jihohin Legas, Kaduna da babban birnin tarayya Abuja sakamakon hauhawar masu kamuwa da cutar corona. Guda cikin kwamitin da fadar shugaban ƙasa ta kafa don yaƙi da cutar, Dr. Muhammad Muktar ne ya bayyana hakan a cikin wani shiri da aka gabatar da shi a gidan talabijin na Channels. Ya ce gwamnatin na duba wato jihohin da aka fi samun masu kamuwa da cutar don saka dokar hana fita domin shawo kan annobar. Cikin jihohin da aka samu mafi yawa daga cikin masu kamuwa da cutar har da jihar Filato. Ana ci gaba da samun masu kamuwa da cutar corona a jihohi daban-daban na Najeriya. Kuma gwamnatin ta saka dokar ɗaurin watanni 6 ga masu ƙin safar baki da hanci, duka dai domin daƙile hanyoyin yaɗuwar cutar a tsakanin al'umma. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta sanar da ranar kun buɗe makarantun firamare da sakandare a faɗin jihar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar ilimi a jihar ta fitar, sanarwar ta ce, 'yan aji 1 da aji 3 na ƙaramar sakandare za su koma makarantun, sai kuma 'yan aji 3 na babbar sakandare. Yayin da 'yan firamare kuma wato iya aji 4 da aji 5 sai aji 6 su kaɗai za su koma makarantun. Sauran ɗaliban za su ci gaba da zama a gida har sai an samar da wadataccen kayan kariya daga kamuwa da cutar corona, a cewar gwamnatin jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa kowane aji ɗalibi da wato ɗalibai 20 kacal aka yarda su zauna a cikinsa tare da bayar da tazara a tsakaninsu. Sannan wajibi ne kowace makaranta ta kafa kwamitin da zai ringa lura da wato matakan kariya daga kamuwa da cutar. Gwamnatin ta ce wato kwamitin da ta kafa a jihar zai ringa bibiyar makarantun tare da lura don ganin ana bin matakan kariya daga kamuwa da cutar corona. Wasu 'yan tada ƙayar baya sun kashe mutane 12 a Kaduna. 'Yan bindigar sun shiga ƙauyen na Ikko da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar tare da kashe mutane 12, sai wasu da yawa da suka jikkata. Wani mazaunin garin ya ce maharan sun rushe wasu gidaje da dama a ƙauyen, kuma mafi yawa daga cikin mutanen ƙauyen sun yi ƙaura zuwa wasu wuraren daban. Tun da farko 'yan tada ƙayar bayan sun kewaye ƙauyen ne tare da harbin mutane daban-daban. Kwamishinan tsaro a jihar Kaduna Samuel Aruwan ya tabbatar da faruwar lamarin yayin da ya ziyarci sansanin 'yan gudun hijira na Barakallahu da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. A makon da ya gabata aka tura sojoji 100 mata don yaƙi da 'yan bindigan da 'yan fashi da makami har ma da masu garkuwa da mutane waɗanda suka addabi titin Abuja zuwa Kaduna. A cikin wata tattaunawa da kwamishinan tsaro suka yi da gidan jarida na BBC Hausa, ya bayyana cewar kwalliya na biyan kuɗin sabulu a harkar tsaro da suke samarwa a jihar. Mayakan ƙungiyar Boko Haram sun sake kai hari garin Dikwa na jihar Borno. Mayakan wato sun zagaye garin Dikwa ne tare da harbin mutane, lamarin da ya sa mutane suka gudu cikin dazuka don tsira da rayuwarsu. Jaridar Vanguard ta tattauna da wasu mazauna garin wanda suka tabbatar da cewar suna jin karar harbin bindiga tare da karar abun fashewa. Hakan na zuwa ne kwana guda da fara aiki ga sabon shugaban rundunar soja na ƙasa wato a Najeriya, Manjo Janar Ibrahim Attahiru, Kamar yadda jaridar ta rawaito cewar sabon shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya bayyana cewar sabbin hafsoshin tsaron da aka sauya ba za su iya taɓuka komai ba a lamarin tsaro. Tuni shugaban ƙasa Buhari ya aike da sunayen sabbin hafsoshin tsaro ga majalisar dattijai don tabbatar da su. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta kamar Mujallar Matashiya a Facebook, Mujallar Matashiya a Instagram, @mmatashiya a Instagram, ko ku bayyana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin zamantakewar ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'yar cikin gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a garin Daura don yin rijistar katin jam'iyya a jiya Juma'a. Muhammadu Buhari ya tashi daga babban birnin tarayya Abuja a jiya Juma'a bayan idar da sallar Juma'a. Shugaban ya sabunta wato rijistar jam'iyyar APC ne kamar yadda uwar jam'iyyar ta ƙasa ta umarta ga dukkanin mambobin jam'iyyar. A yau Asabar shugaba Buhari ya halarci ofishin jam'iyyar wato na mazaɓar da yake tare da sabunta rajistarsa. Ana sa ran shugaban zai koma babban birnin tarayya Abuja a ranar Talata mai zuwa kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama wani matashi da ya caka wa matarsa wuƙa a cikin wata kotu. Matashin ya caka wa matarsa wuƙa tare da 'ya'yansa bayan wata kotu ta raba aurensu tsakaninsa da matar. Matar mai suna Shafa'atu na ɗauke da ciki wata 9. Sai dai matashin ya ce hukuncin da kotun ta yanke masa ne bai gamsu da shi ba. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce matashin ya yanki matar tasa ne da 'ya'yansa da wuƙa. Mutanen mazauna ƙauyen Wutar Kara ne a ƙaramar hukumar Rano a Kano. Tuni jami'an 'yan sanda suka cafke matashin da ya yi wannan aika-aika. Kuma ana ci gaba da gudanar da bincike a kansa, daga bisani kuma a gurfanar da shi a gaban kotu a bisa laifin da aka same shi ya aikata. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta ce 'yan bindigan da suka sace matasa wato sun ƙetara zuwa wani daji a jihar Benue. Matasan da aka sace su 26 an gudu da su zuwa wani daji da ke wato jihar Benue a jiya Juma'a. Masu garkuwa da mutane ne suka sace matasan, sun buƙaci kuma a basu kuɗin fansa naira miliyan 52 kafin sakin su. An yi garkuwa da matasan ne a ranar Larabar da ta gabata akan titin Wukari zuwa Takum na jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Taraba, David Misal, ya bayyana wato ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce 'yan bindigar sun gudu da matasan zuwa wani daji da ke jihar Benue.
Guda cikin iyalan waɗanda aka sace sun bayyana cewar kowanne mutum za a biya masa naira miliyan 2 kuɗin fansa kafin a sake shi. Ana ci gaba da samun ƙaruwar ayyukan masu garkuwa da mutane a jihohi daban-daban a Najeriya, musamman ma arewaci. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.